Assalamu alaikum jama'a, barkanmu da warhaka, barkanmu kuma da sake saduwa a daidai wannan lokaci. Mai magana da ku shine Abdul Sa'ad, ci gaba da tutorials da bayanai akan abin da ya danganci wato forex trading kamar yadda muka saba a wato wannan YouTube channel tamu. In ba manta ba, a last video ɗina a YouTube channel na yi bayani akan wato abin da ya danganci forex trading technical analysis, inda na yi bayani na ce lalle da lalle zan nuna wa jama'a abubuwan da ya kamata su ƙara sani dangane da wato activities na trading. Kamar yadda muka yi bayani, akwai forex types of analysis, inda muka ce akwai technical analysis, akwai fundamental analysis, akwai sentimental analysis. So cikin ikon Allah na ɗan kwana biyu ban yi bidiyoyi ba saboda wasu abubuwa da suka ɗan sha kaina, wanda na ga ya dace da in yi resuming akan yadda nake koya muku waɗannan abubuwa, wanda is very important. Mutane kamata a ce ku ƙara fahimtar menene wannan trading ɗin nan. Wannan forex trading ɗin, tsakani ga Allah na sha faɗa kuma zan nanata muku jama'a, lalle ku sani cewa kasuwa ce wacce take kawai sai dai mutum ya zo ya ɗiba kuɗaɗe. Muddin ka san abin da kake a cikin wato wannan kasuwar, za ka zo ne kana ɗiban kuɗaɗe a cikinta. Kamar yadda kuka sani, wannan Trading View ne. Trading View akwai bambanci tsakanin shi da Meta 4, MetaTrader 4, wanda bambancin su ga is quite different. Shi Trading View, a nan za ka iya samun dukkan wasu tools na wato forex trading, akan abubuwan da suka danganci wato forex trading da duk wasu abubuwa ma da suke amfanuwa akan wato forex trading, musamman ma abin da ya danganci analysis. A in muka duba a wato MT4, za mu ga cewa akwai bambanci sosai da sosai tsakanin su, musamman wannan pricing. Kun ga wanda lokacin da na zo ne wannan analysis ɗin na wato Euro USD, wanda na ce muku za ta yi down. To ku duba ku gani da kyau, za ku ga cewa tun daga ranar da na ce na nuna alamun za ta yi down ɗin, tun daga lokacin abin nan ya fara yin down. Dama a lokacin chart ne yana haka. Ku duba yanayin abin da ya faru tun daga lokacin ta fara yin down, down, down. How many pips aka samu? Ba ƙaramin pips aka samu a wato wannan wajen ba. Inda da ce za mu calculation pips ɗin da aka samu a nan, ba ƙaramin pips ba ne ba, ko ba ƙaramin pips ba ne ba abin da aka samu a wato nan wajajen. Ina fata an fahimta. To wannan pips ɗin da aka samu shi yake muka nuni da cewa lalle trading is very important. Ya kamata jama'a ku wannan formation ne na za ta yi down. Wannan down ɗin shine wannan price ɗin da na zo na sanya shi based on technical analysis, amma na yi applying fundamental seriously because of mun duba mun ga cewa wato wannan abin da ake kira trading na wato Euro USD, mun ga cewa is very strong, ta yi strong sosai da sosai. Sai na ga cewa despite da wannan strong ɗin da ta yi na wato wannan gaba ɗaya wannan point ɗin, I don't expect Euro USD za ta iya komawa nan, saboda wannan wajen da muke akan wato waɗannan wajajen, what is very important. Abubuwa guda uku nan idan na gansu a waje kuma na zo na tarar da babu wani abu da yake formation na wani bullish candle da yake nuna alamar za a yi sama, so definitely abin da nake tunani akan wannan abun, nake expectation shine za a yi ƙasa, wanda kuma ƙasan nan ya tafi up to more than 200 pips. This is 4 hours chart, ya kai more than kusan 300 pips as of lokacin da na ce a taking profit. Tsakanin nan, tsakanin wajen nan da zuwa nan wajajen inda na sanya wato take profit ɗina around this place, wanda up to now ina cikin wato profit ɗin shi, na yi holding ɗin kasuwar. Still idan muka samu wani positive news akan dollar, za mu expect ɗin it will continue going down, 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 down har lokacin da wato interest rate ɗinsu na wato America za su zo su wato rage shi. A halin yanzu suna ƙara interest rate, wanda ya janyo dalilin da yasa dollar is very strong, abubuwa su ƙara ƙarfi, sannan aka sa charges. Abin da mutane ba sani ba shine har ta cryptocurrency, idan muka duba waɗannan abubuwan da suke faruwa, idan ka zo ɓangaren forex za ka san abin da yake driving cryptocurrency gaba ki ɗayanta. Shi yasa na faɗa muku is very important mutane mu sami ilimi akan abin da ya danganci forex trading, is very important. Abubuwan da nake so yau muku tutorial akan su shine abin da ake kira da fundamental analysis entirely. What is that fundamental analysis? Ya mutane za su yi amfani da fundamental analysis? May good example da za mu nuna wa jama'a cewa this is fundamental analysis and what affects the market, me yasa abin da ya affect the market. So a halin yanzu, I'm very sorry, bidiyon zai iya ɗan tsayi, but it's part of the training. Ku yi haƙuri ku ƙara fahimtar abin da nake son koya muku akai. So abin da ya janyo wa to fundamental analysis, abin da ya janyo ya kasance wato mutane suke iya su trading ɗin shi shine A fundamental analysis ana ake samun cut off na interest rate na ɗan ƙasa, ana samun speech, a nan kuma ake samun irin su wato abin da ake kira da irin su inflation da sauransu, da duk wani abu da ya danganci wato wani abu da ya danganci wato irin su crude oil inventory, da dukkan waɗansu abubuwa da suka danganci yaƙe-yaƙe na ƙasa, da duk wani waɗanda kamar abubuwan da suke faruwa a Russia da Ukraine. Duk waɗannan abubuwa suna part of fundamental analysis, waɗanda mutane suna taking effect a kansu, sannan su zo su shiga market su duba su ga ina ne direction ɗin wannan market ɗin. Alal hakika, is very important mutane su samu ilimi akan waɗannan abubuwa. Idan kuka samu ilimi akan su, kuka haɗa su kamar da na faɗa muku, sentimental ne, technical ne, fundamental ne, duk muna da buƙatar mu haɗa su a waje ɗaya, mu fahimce su, sannan mu rinka trading tare da su. So a halin yanzu, idan ba ku manta ba, na faɗa muku cewa akwai investing.com, inda za mu shiga cikin investing.com. Idan muka shiga cikin investing.com, za mu ga cewa a nan wajajen gabaki ɗayan shi abu ne wanda yake nuni da wato analysis na wato wani irin abubuwa ne a na wannan abubuwan. Sannan muka zo kan waɗannan abubuwa, yau was very important ƙara muku bayani akan waɗannan abubuwa. Kun ga a cikin indices, mutane suna ɗauka indices shine abin da yake cikin irin su Deriv, irin su binary.com. Ba waɗannan bane ba indices. Kun ga part of indices na in muka da forex trading, akwai US 30, akwai US 500, akwai Dow Jones, akwai S&P 500, akwai Nasdaq, akwai S&P 500 VIX, akwai dollar index. So waɗannan abubuwa kusan guda bakwai, ɗaya, biyu, uku, hudu, biyar, shida, bakwai, duk waɗannan abubuwa a nan su muke kira da indices a ɓangaren wato a trading na waɗannan abubuwa. Sannan akwai abin da muke kira da wato commodities. Commodities ɗin su ne suka haɗa irin su gold, irin su oil, irin su abubuwa da gasu nan, da akwai soya beans, akwai silver, akwai natural gas, akwai Brent, akwai na. So it's very important idan kuka zo trading ku gane different between gudan wani. Shi sa nake faɗa muku amfanin ilimin kenan, ya zama da cewa mutane kuna da ilimi akan ɓangaren waɗannan abubuwa. Muddin ku sami ilimi da ɓangaren su, so insha Allah zai zama da cewa kun san abin da kuke, kuma sannan kuna trading ne based on masu ilimi. Ko da trading yayi goes against you, doesn't matter, kai dai ka san me kake kuma ka san abin da kake karanta. So it's very important. So wannan based on daily ne. Kun ga wannan, waɗannan abubuwa su muke kira da time frames. Waɗannan me yake faruwa a dangane da commodities based on daily. Kaga Brent oil mun samu increasement din shi na 1.98%. Idan muka je muka duba oil, za mu ga cewa mun ga wannan akwai natural gas inda ya falling 0.14%, akwai gold inda ya ƙara faduwa akan 0.23%, 0.4% da 0. Minus 0.3 in the last how many hours, something else. So muka duba kasuwar gold, za mu ga cewa is still going down because of the effect da yake faruwa. Gold is weak, sannan kuma US dollar is very strong, so it has to drag the gold going down more, down, down. Shi yasa za ku ga cewa a koda yaushe in na bada signal a wato group ɗina, wani lokacin I will either say we should buy it or we should sell it. Kun gani, kamar yadda kuke gani a halin yanzu nan, wannan wani account ne na da nake trading da shi. Kun gani, gashi nan, wannan na gold ne wanda yanzu nuna muku update nan ba karamin kuɗi nake ciki ba. Kun ga wannan shine na bada wato signal ɗin shi jiya, inda nace sell at 0. Something, inda na bada signal ɗin. Ku duba nan wajajen, gashi nan inda nace sell gold. Kun ga inda na bada signal ɗin, ga signal ɗin inda ta fita a wannan wajen, sannan kuma ga take profit, ga stop loss. So Allah cikin ikon shi, abin nan mun trading din shi kuma ya je mana TP. Idan kuna so ku tabbatar da TP ɗin nan, inda nake faɗa muku ko da yaushe an ga this time of alama yana nuna muku cewa ya yi hitting take profit ɗin shine ga inda na sa take profit ɗin. Ka duba signal ɗin da na bada. So ga inda na sa take profit ɗin, is very important mutane. So isa nake faɗa muku ina combining technical and fundamental analysis. No matter what kasuwa ta zo ta juya, so I will still focus on that. Yanda rayuwa ta juya, yanda kasuwa ta juya, ni ma zan juya a bangaren wato trading ɗina. Wannan wajen, duk wanda ya zo cikin wato a Sahad Forex zai ga cewa na sanya duk waɗansu abubuwa da suka danganci waɗannan abubuwa na wato trading ɗin nan. Dukkan waɗannan abubuwa kun ga yadda nake sa su, ina kawo waɗansu bayanai dangane da abubuwan da suke faruwa a duniya, wato based on fundamental analysis da technical analysis. Wannan wani trade ɗina ne wanda na shiga na yi bidiyo ɗin shi da nuna wa jama'a a one week abin da na samu da kuma sauran. Kuma ku duba, is very important, risk management ne is very important. $1000 ne as of yadda nake trading as a professional. This is how I'm trading. In ka duba anan wani za ku ga sometimes I used to take loss. Kun ga na yi buy din gold instead of to sell it, sai na je na buy din shi wanda ya bani Faɗuwa sosai da sosai. Na fita da faɗuwa na akan 0.10, wanda cikin ikon Allah I have recovered my money, wanda a cikin sati ɗaya na samu 960 something US dollars. So dukkan waɗannan abubuwa da are very very important in trading da ya kamata mutane ku sani kuma ku fahimce su. Wannan wani account ne na wanda yake is very small account. Kun ga inda na shiga, inda yake bada plus $9 profit da sauransu. So dukkanin ba tare da na cika ku da surutu ba, bari mu je mu kuma akan bayanin mu. Akwai ETFs nan. In kuka zo cikin waɗannan abubuwa, su ne irin su abubuwan da suka yi irin su share. Su waɗannan abubuwa su ne share ɗin da ake amfani da su, ai share irin su abubuwan da suka danganci irin share da sauransu na irin abubuwa. Me zan ce muku? Irin share waɗansu da kamfani ne waɗanda suke kamar America ne. Waɗannan abubuwa waɗanda suke ɓangaren share, akwai stocks. So akwai stock irin su Apple, irin su Microsoft, irin su Amazon, irin su Tesla, akwai Bank of America. Su ne waɗanda ake kira da stocks. Kun ga Apple, a yaushe Apple, most especially I like investment in Apple because of duk lokacin da Apple suke da wani abu, da wuya ku ga kamfani na Apple ya yi ƙasa a rayuwar shi. Kun san me yasa? Saboda me? Assalamu alaikum. Muna ci gaba da magana. Na dan samu technical issue ne a kan wato wannan. Muna magana akan Apple, inda na ce muku lalle shi Apple suna da ƙoƙari wajen ganin cewa wato abubuwan suna tafiya akan daidai, wato suna ƙoƙari su ga stock ɗinsu ko da yaushe bai yi ƙasa ba, ko da yaushe yana tafiya daidai, musamman ma saboda yanayin manya-manyan abubuwan da suke yiwuwa a abin da ya danganci wato irin wayoyinsu, irin su abubuwan da suka na duk wani abubuwa da ya manya-manya. So investment a cikin Apple yana da daɗi. Ya danganta da ganin wani broker ne kake using wanda zai baka dama kai investment akan Apple ɗin nan, wanda kuma za ka iya kai amfani da shi. So alal hakika, idan muka zo ɓangaren wato abin da ya danganci tools, muka zo cikin economic calendar, muka yi refreshing ɗin shi, a farko abin da zai fara ma showing shine irin like this one. Idan ya zo ya showing like this one, yana da matuƙar amfani mutum ya yi sign off, ya sa ya yi sign off. Sannan kuma idan ka buɗe, sai ka shigo cikin filters. Idan ka shigo cikin filters, abin da za ka yi shine a nan wajajen su ne waɗanda ake kira da wato countries ɗin da ake sassawa abin da ya danganci wato irin abubuwan ne, sai ka bar shi a default yanda suke, yanda yake a haka. So nan wajen sai ka zo ka sa shi a wannan, sai ka kun ga wannan abubuwan, sai ka sassa shi akan wannan abu, sai ka bar shi, sai ka yi apply. So idan ka yi apply, sai ka bar shi a haka, ka danna mai apply. Idan ka yi apply, zai zo ya zama da cewa manya-manyan news su ne waɗanda za mu yi amfani da su wajen ganin cewa a wannan ɗinmu, a ganin cewa time ɗinmu ya yi daidai da lokacin da za a yi news ɗin. Kun ga as of now time ɗin is not correct. So za mu zo wajen nan, sai mu zo mu danna. Yawancin mu a da da muna Nigeria ne, within Nigerian country, sai aka zo ka sa West Central Africa. A nan wajen za ku ga West Central Africa. I'm sorry, wannan abin zan yi, I think I have to close this thing, na ta bani errors. So West Central Africa za mu zo mu showing a nan wajajen. Bari mu nemo West Central Africa. Bari mu nemo West Central Africa. Kun gan shi can, na gan shi, West Central Africa. So kana sanya shi haka, kun gane, kana sanya shi haka, zai zama da cewa ga news ne. Muna da news a ran ƙarfe 1:30, ƙarfe 1:30 in kai, tunda wannan GMT ne kuma yana amfani da 14 hours a 24 hours. So now ƙarfe 1 ne. Core retail sales labarin shine wannan. Idan ka zo ka taba shi, zai kai ka zuwa inda ainihin wato labarin yake. So now ya baya responding because of network connection da muke fama da shi. So idan kuka ga irin wannan news din, all it shows you that duk wani abu da ya danganci USD ba za ka yi trading din shi ba. So da shi da wannan, duk wani abu, tun da kun ga USD ya zo, idan baka so ka yi trading news, so duk wani abu da ya danganci US dollar, you are not going to trade it. US dollar su ne irin su USD CAD. I think bari na listing ɗinsu ku ga abubuwan da idan za a yi wannan news ɗin, yawancin su ku ringa kula. A farko idan ka shigo kasuwa ka ga USD CAD, duk wani abu da ya zo da USD, irin su, bari na dawo ƙasa, irin su USD CHF, irin su USD JPY, USD JPY, USD CAD, USD CAD, USD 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 JPY, USD CAD, GBP USD, irin su GBP USD, irin su gas da dama. Duk wani abu da ya zo akwai USD a gaban shi, You are not going to trade it because of wannan news din. Idan ya fita, zai iya driving market wani direction. Maybe kai kana yin buy ne, to sai wannan news din ya fita, zai iya kai ka ya koma yana yin sell. In kuma it is in your favor, wannan news din ya fita, kana cikin buy ne, it will continue going buy, ko kuma ya kasa, ko kuma ya abu nan. So the best thing, tunda baka da expectation, baka da ilimi akan news, when this news is going to happen, abinda zaka yi shine you will just end up zaka closing position ɗinka. Idan kuma kana cikin highly volatile news, faduwa ne, abinda zaka yi shine zaka yi rescuing trade ɗinka, ma'ana ka jira news ɗinka ga what is going to happen. Idan news ɗin ya zo, idan yawancin jama'a ba sa so su fita da faduwa, so waɗannan abubuwan na rashin faduwan nan yawanci shi yake janyo mutane su ƙara ban manya-manyan faduwa, kuga cewa akwai yaushe ka ƙara faduwa mai yawa sosai da sosai. So idan kaga kana faduwa, kaga cewa you lower your loss size, kuma news din zai iya fita, zai iya fita in your favor, zai iya zuwa kuma against your favor. So zai iya zuwa in kana buy ne, it will continue going buy, kuma zai iya zuwa in yana sell ne, it will continue going sell. So that's the news. Komai na iya faruwa a kan bangaren abin da ya danganci wato news. So wannan shine investing.com. Sannan akwai Forex Factory. Shi ma Forex Factory, Allah hakika wannan shine Forex Factory. So idan ka zo cikin shi ma, za ka zo cikin filters, sai ka zo nan wajajen, sai ka taɓa wa'annan duk ka ciccire su. Waɗannan muna buƙatan high impact wanda yake wannan red ɗin, sai ka yi applying filter ɗin nan. So kana applying filter, kun ga yana nuna mana cewa akwai news sosai da sosai waɗanda za su faru this week ne wannan. To tunda muna Friday ne, kun ga muna da core retail sales din, shine wannan news din. Idan muka zo muka buɗe shi, za ku ga bayani akan core retail sales. Aka ce the exchange in the total volume of sales in the real level, including automobiles, actual greater than forecast, is good for currency, released monthly about 16 days after the month ends. So wannan shine abin da ake kira da wato core retail sales, da news ne mai karfi sosai da sosai. Core retail sales lalle babban news ne wanda it can drive the market going to any direction. So duk direction da ta ga dama zai iya zuwa a kan wato wannan ita market din. So wannan shine abin da ake kira da wato news. Shi ma wannan idan ka zo zaka kai joint, kai abin nan dangane da shi. Sannan wajen time frames din shi ma, idan ka zo ka taba shi, za ku ga inda yake nunawa. Sai ka zo ka sabu West Central Africa, saboda shi waɗannan ma yawanci suna amfani ne da wato time frames din su na wato yawanci yana amfani da American time frame ko kuma ce wani time frame na daban dai dangane da wannan abu. So waɗannan shi ma ka zo ka zaɓi West Central Africa wanda yake daidai da wato wannan ɗinka. So now bari na yi sama da shi mu ga ina ne wannan wajen. So nan za mu zo mu nemo ina ne West Central Africa ɗin nan. So da yake na ɗan samu technical match automatically, in ka danna match zai, kun gani, ya kawo mana West Central Africa. To ya yi mana saving ɗin shi. So yana saving ɗin shi, sai mu go back, sai mu dawo cikin wato calendar. Idan muka dawo cikin calendar, za ku ga 1:30 PM ne muke da news, ƙarfe 1:30. Sannan kuma wannan akwai Frelium da sauransu wanda akwai ƙarfe 3. Wannan core retail ɗin guda biyun nan duka za a yi su ƙarfe 1:30. So it can drive the market with for kowane direction, kowane direction. Wannan na iya driving din market akan kowane irin direction. So it is very very important jama'a ku rinka fahimtar what this news is all about, sannan kuma meye, how can you take advantage of this news is very very important. So insha Allah ana zamu dakata. A gaba zan ƙara bayani deeply akan wato abin da yake bangaren wannan news din insha Allah. Da wannan nake cewa sai anjima. Idan wannan ne karo na farko ka shigo wannan YouTube channel tamu, ka danna alamar subscribing, sannan ka danna alamar ƙararrawa, sannan ka yi likes akan wannan video na. If you have any question, za ku iya contacting dina a wato comment section below na wannan video din. I will be glad to assist you. Sannan kuma ina da Telegram link na a wato YouTube, a wato Telegram channel dina wanda nake ba da signals da bayanai akan abin da ya danganci wato forex trading insha Allah. So za ku iya ku join din wannan Telegram channel din insha Allah. I will keep updating you with kowane kalan abu ne da ya fito wanda yake sabo ne akan wato forex trading wanda za ku ƙara fahimta. Da wannan nake cewa sai an jima. To then, happy trading, bye bye.